Kasir yayi wannan, kuma yana nan yana ci gaba da wannan sana'a. Bai ji cewa shi girman ka ya ɗebe shi ba. Wanzanci wa jama'a, wanzanci ba wata sana'a ba ce wadda za a ce ai sana'a ce kai ta tsafta. A'a, wanzanci wanga ya riƙa kanka duk da kan in kana da kurci, in kana da makero, in kana da ababen da salli, duk ya riƙa din ya yadda da professor shi ne. Ya kuwa don me zaka ce kai dan boko wai ai kai wannan sana'a ta baba ko su dai dan dai I'm sorry, I'm sorry, sun dai ta ne, amma da yanzu ne ai ba za mu bari su yi ta ba. To da baka san kai kana mi yanzu tun da ka ce ayi wa sorry baba ma dai ka dai tausaya musu wacce sana'a da sun kai, ka dai tausaya musu. To da yanzu ne da baka mi, to da baka bari sun kai ba, sai su yi sata ko su yi maita ko su koma suna Alhaji ko Allah ya ba. Don haka yan uwa, musamman matasa, kira ga matasa, wallahi sana'a ita ce hanyar da ke kullewa, kasuwanci shine hanyar da ke kullewa. Ka dogara da kanka, duk wani abin da wani zai baka to sai ya zamo nafila tallaka, ba rukun shi kai ba. Amma muddin ka zamo kai kana jiran sai an baka, to kullum kowa mai lahi ne gare ka. Duk wanda ya gitta ka ga su can, ku ci nan mu ci can. A'a wallahi wanda ya ma nasi ne, wai ya wuce da mota ya wuda mai kura, wai ku ci nan mu ci can, ka ga su nan sun riƙe sun kiba kowa. Ah, to kai ba ka tashi ka nemi naka, ai shi yasa kake ganin lahin mutane. Kuma ka ce su ci nan su can, in Allah ya taimake shi ya riƙe sana'a, ya girmama ta, ya alkanta ta, ya bi shari'a a cikin ta, sai ya ci nan kuma ya ci can. Kai ko baka ci nan ba, kuma in ba a sa'a ba can ma ka rasa. Don haka yan uwa musulmi, wallahi ba dubara bace wannan zama na comment, kowa wuce sai an bashi nashi, sai an mai nashi comment, ba hikima bace, ba dubara bace. Mu tahi tsaye, matasan mu da yan bokon mu da kowa namu yana da harkar yi. Ai gwamnati ba da banza ba ta ce ta yadda ma'aikacinta ya riƙe kiwo da noma. Waɗannan guda biyu suna cikin civil service rule, ba a hana ba, ba laifi ba ne. Kana koyarwa a cikin aji, marice ka je ka zagaya gurin gonarka ka ainihin duba. Kana da 'yan kiwon ka a cikin gida na awaki ko na tumaki ko na kwancin wannan, babu inda yake haramun ga dokar gwamnati, ga doka a ma'aikaci. Waɗannan dai guda biyu ban wuce ba. To dan me ko su ba za mu riƙe ba muna ma'aikata? Ya ka zo yana farko sai an samu wanda adda kayan da za a sayi wuri ne, shine alba'in. Na biyu sai an samu almushtari, wanda ke iya sayan kayan. Na uku sai an samu almubi, kayan da za a sayarwa a ina suke, waɗanne iri ne, na halal ne ko na haram ne, su ba sai ta auna, sai ta screening. Sannan na huɗu akwai magana a siga, sigatul aqdi, wato na sayi na sayan ma, na nawa kake sai da wannan? Kaza, a'a kaza ne, a'a kaza ne. To shi a siga. Kuma siga iri biyu ce, akwai ta magana, akwai ta aiki. Tana iya zuwa kawai da ka zo bakin shagon shida ma ka san a kan wacce yake sayarwa, ko kuma wani abu da ake sayarwa wanda kowa fixed price gare shi ga gari, kowa ya sani. Kawai ka aje kuɗin ka ɗauka ka tafi, shi ma siga ne. Don da bai yadda ba ko kayan sun tashi bai bari ka wuce, sai cika ya dawo, ai yanzu abin ya wuce nan sai an ƙara. Amma da ka ɗauka ka aje kuɗi ka tafi, alama ta gwada kasuwanci ya kullu. To sai rukuni na farko na albai'u wa shira shine a samu a taradi, yadda wani ka sai na sayi, ka yadda da ka sai min, na yadda da na sayi. Ba a ƙwace a cikin kasuwanci, ba a tirsasawa a cikin kasuwanci, ba a matsa mu dan kasuwa sai ya sai in bai tashi sayarwa ba. Dole ai shi an ce albai'u mabniyun ala taradaya, shi kasuwanci gina shi akai akan na yadda ka yadda. To waɗannan su ne rukunan da za ka shiga kasuwa, ka buɗe shago ko ka fara da tireda. Shi yasa muke ganin wautar mu Hausawa da Fulani, sai mutum wato wani wanda ko in yaburi ko wata kabila ya shigo cikin mu, ya fara aza ɗan tebur, ya kama ɗan ɗaki guda, ya ma raba ɗakin biyu, ɗaki guda da nan huskar waje ce, sai ya buɗe ɗan teburi can ciki, ya sa ɗan katako ya tare can, iyali ne su in yana da iyali, in bai da iyali can ƴar katiwa ta take ko ƴar shimfiɗa ta take da ƙuriya. Kana ta mai dariya kana kallon shi, sannu a hankali, sannu a hankali, a cewa kai wallahi akwai wahala dai ko wane ne, kana comment kana cewa kai wanga wanga dan buhun wahala, amma kai a dan buhun wahala baka sani ba. Ba ana na ana na a kwanci a tashi, ga su da juriya da haƙuri. Yana daga cikin sirrin kasuwanci, juriya da haƙuri. Ba yau yau ake samu ba don an fara yau. Sai su ta haƙuri shekara da shekaru suna nan garin ku ne, har su saba da ku, har suna wasa da ku. Gashi nan kowa tashi sayan kafino dan fensir na ₦10, na ₦20, a zo a ansa. Kai gobe sai ka ja ce yanzu haya zai kama ta gida.
Yanzu da ɗaki ya kama, yanzu gida su mutum ya kasu don mi kasuwanci ya buɗu, kuma cikin gidan ya samu shago haya, shagon nan a buɗe kasuwanci, kasuwancin nan ko kemis ko wani abu na garin rogo ko makamancin wannan. Kana nan kana kallo ka zura ido, ga ogonku ga ciku ga wane ne ya zo ya bunƙasa kasuwancin shi kuma ya haƙuri kuma ya ci riba haƙuri. Amma kai kana can sai dai ku hida a tai ƙwallo da marece da safe a je wurin tonon gyaɗan mutane da sauransu. Iyaka sana'a kenan. Wannan sana'a ce, wannan ba sana'a bace, ba dogaro da kai ba ne. Don haka yan uwa musulmi, dogaro da kai wajibi ne akan mu. Akwai sana'a ta uku, shine attijara. In baka iya zaman hukun teburi ba, tun da kasawa kai a tsare ba, wata ran kana iya yi guda su fito baka samu baka haɗa 500 ba ga yanzu. To amma dai in ka sa haƙuri sai kaga kuma wata rana ka haɗa 5,000. Yau ka kasa samun 500, gobe ka samu 5,000. Ha kasuwanci ki haɓa ne, kada miƙewa ka ce ba. In kana hira da 'yan kasuwa, akwai wanda ya ce mini ya yi a tanture shago ne sau huɗu ya tayat, amma yanzu na cikin manyan shaguna cikin garin nan, yana cikin manyan shaguna. In ban mance ba, akwai wani babban ɗan kasuwa mai sana'a provision. Ban san yanzu akwai mai sana'a provision irin shi ba, amma ni da wayona da hankali, da wayona zan ce ba da hankali, da wayona na san sanda yana da ɗan teburi. In an aike mu kasuwa mun dawo, an muka samu ɗan kwaman da mai abin ka bayarwa, mai ce wani ka bayarwa, sai ka zo nan sisin kwaman ka sai ka bayar a duba madara gare gwango ya aza ta nan, ba sai na faɗa unguwar da yake balle a gano shi, amma dai nan yake sai ya dan sai ka zo ka ba da dan kwaman ka sai a baka yan madara. Lokacin nido ce aka yayi, to sai a zuba maka ya ce wace gida kana ka ka gida ka lashi. Yau shine yafi kowa harka provision cikin garin Gusau. Me ya kawo haka? Haƙuri da juriya. To muna da wata ɗabi'a ta in ka fara sai ka ce to kuma baka iya zama haƙuri, baka iya kasa ka sani. To in baka iya wannan, to ga ta uku, at-tijara, fatauci. Ka fara fita ka je gari kaza, ka ci dan kurmi, ka ci dan gulbi, ka ci wanke, ka ci dan sadau, ka ci abin nan Shinkafi. Duk da cewa mun san halin da muke ciki, amma da wuraren da ke ciwa ka tai ka ɗauki ainihin kayanka na kiri ko kayanka na sana'a ka je ka ci wannan kasuwa, fatauci ne. Kai in abun ya bunƙasa ka fara fita waje. Shine fadar Allah subhanahu wata'ala, wato ku shiga bisa fantashiru fil ardi, ku watsi bisa bayan ƙasa.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Wannan nau'in kasuwanci kenan, a fita bisa bayan ƙasa a je a yi shi. Kuma sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi riko da wannan hanya ta fita su je Sham, su je Kufa, su je Basra, su je Siriya, su yi kasuwanci su dawo gida. Tun lokacin jahiliya har lokacin musulunci. Lokacin jahiliya kun ji Qur'ani ya ce mana li'ila fi quraishin ila fi rilata shita'i wa sayfi, suna yi ta lokacin bazara da lokacin damina, je su yi kasuwanci su ciyo riba, a ribar da suka samu kuma zo su ainihin girmama ɗakin Allah da ita ce ɗakin Allah hidima. To sai bayan kuma musulunci ya shigo, bayan bayyanan musulunci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a daina kasuwancin ba, sai suka ɗore fita suna kasuwanci a Sham da sauran ƙasashe, su bar garin Makka je su yi kasuwanci su dawo. Har wata rana suna cikin wannan ranar Juma'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba, to sai abin da suka aika na sabtu, karabka sun dawo, 'yan kasuwa sun zo za su wuce su ba su sakonnin su, to sukan buga wani abu wanda ke nuna alama ga mu mun iso, mai sako ya zo ya karɓa, wucewa za mu yi. Sai kawai ana cikin huɗuba suka yi ciri da sun kaji an buga wannan abun bugawa, sako ya zo cewa yau ga mu mun iso za mu wuce, mai sako ya zo ya karɓa. Sai suka bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce ba haka za a yi ba. Wata rakuka ka'ima mai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa
قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'iba. Haka suke. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ka abu kamar ɗabi'a da sun ka saba yi kenan. Akwai dama in jumla ta zo tana zuwa insha'iya ko jumla kuma khabariya. To amma nan tana zuwa ne a siga ana musu faɗa su daina irin wannan. In ana huɗu ba a yin komai sai an ƙara sallah. Amma abin da muke so mahallin shayi shine suna da fatauci har ga sun je cewa sun ga tijaratan, fataucin su ga can ya iso, sun tashi sun je su karɓi sakonnin su.
Kenan mi suna fatauci. In muka dawo nan ƙasa ƙasa, mun ga su Shehu Usman Dan Fodi ta game da Hullawa bi rahmatihi, dan kasuwa ne, malami ne, mujahidi ne, ba wanda ya cikin waɗannan. Ya je abin da aka ce ya kware akan shi ne sana'a ta kaba, sana'a ta abin nan ta kaba, a sarrafa zuwa tabarma, zuwa kwando, zuwa duk dai abin da za a sarrafa da ita cince wannan sana'a. Sai kuma ka ga sun te sun sayar, an ci abinci, an kuma an ci abinci, an ci abinci, kuma an yi ƙoƙarin tara wani abin da za a sai makami da shi, duk cikin wannan sana'a ba tare da an dogara ga kowa ba. Yan uwa masu girma, har yanzu dai a cikin wannan sana'a, to wannan shine abin da ya shafi albai, abin da tijara, a tace aje a fatauci. Nau'in sana'a na huɗu shine yanzu ka ce ma fataucin kai ya ma kaɗan, ka bunƙasa, ka shahara. To yanzu abin da za ka yi, ka fara ƙere-ƙere, ka buɗe ƙaramin kamfani, ka fara ƙere-ƙere, ka buɗe babban kamfani, ka fara ƙere-ƙere, shine as-sana'a. Wannan kuma abin da malaman musulunci ke cewa, wato akwai sana'o'i guda uku da dukkan mujtama al'umma ba ta iya rayuwa sai da su. Akwai daga cikinsu wato shi noma, akwai ƙere-ƙere ko sana'a, akwai irin ƙananan sana'o'i na hannu. Don musulunci ya gwada muna ba zaune gari banza ake da sha'awa da shi ba. Kullum musulunci na son wa zai dogara da kan shi, wa zai riko da wani sana'a ya zama sila ta samun abin da zai ci na rayuwa te. To sai suka ce waɗannan ma sun wuce zaman mustahabi a yi su, sun wuce zama a yi su a mandubi, sun wuce zama a ce sunna ne su, kai bal ma farilla ce ta kifaya. Sai an samu waɗanda za su ɗauke, to sannan ake cewa al'umma ta zauna lafiya, ba ta saba Allah ba. Amma a zauna ridit cikin al'umma, ba mai sana'a, ba kamfani, ba makera wurin ƙera wasu abubuwa na rayuwa, ba sana'o'in hannu, ba noma, ba kiwo, zaune da ake ana jiran abin da gwamnati ta a cayi alaƙa gobe kuma a jira daga in abin ya zo daga Abuja kuma a sake rabewa. To wanda a haka sai ma da yake cewa asimatul umma, duk al'umma ta yi zunubi, ta yi zunubi, ta aikata laifi, ta zauna cikin laifi. Ya ce kai wa khasatan wanda suka fi kowa laifi shi su ne waton ulul amri, shugaban da suka ƙyale talakawa kowa ya zauna ridit. Ashe wani lokaci sai an ama da jan ido, sai an hada da zaburta shi da wurin sana'a. Ba haka Umar dan Khattabi ke yi ba radiyallahu anhu, in ya shiga masallaci ga mutum ya dage azhar da sai ya zo yana nan shine da azhar ce kai ta ina ke ci abincin rana, ce in Allah ya kawo, ce Allah ba ruwan zinariya ko azurfa ba, tashi bai kasuwa, yi kasuwa, tashi ta yi kasuwa. Don haka shugabanni in suka ga abin na son zama ba rawa mutum ba kowa ya dafa shi, kowa jira yake sai an samu allocation a zo a raba a bashi nashi. To a watsa mutane su yi kasuwa, a gargaɗe su, kowa ya tashi ya zaɓi ya je kasuwa. Na'am, wa annabawa sun yi irin wannan. Wa allamnahu sanata labusin lakum litusinakum.
وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون.
Annabin Allah Dawud alaihi salam an sanar da shi yadda zai ainihin sarrafa wato ƙarfe. Ƙarfen nan in ya sarrafa shi ya narka shi yadda kan san mai alewa yana narke ainihin abin gashi na alewa, ya sarrafa ta a yi mata kaloli daban, a lankwasa ta haka, a lankwasa ta haka. Haka aka sanar da shi wannan hanya da dubara da zai tara waɗannan karafuna a narka su, a juya su su koma ainihin a yi ainihin abin a yi kwalkwali da su, a yi sulke da su, a yi takuba da su, a yi abubuwa daban da su na kayan yaƙi don kariyar kai. Ba su jiran sai an yanzu mun ma ga halin da muke ciki, duk wani abin da ya taso sai mun aika ƙasashen mu da muke ce makiya, kuma su za su baka makamai da za mu zo mu yaƙi junan mu da su. Ka ce bayan ma yaƙi da lalacewa gaba ɗaya, yanzu an koma back to square zero kenan, ba za ka iya ƙera komai ba. To ai mun masana mu ta ƙira ne da ita muka ta bunƙasawa, muka ta tallabawa. Wanda ya zan makeri ne na gargajiya ya je ya koyo da ake juya ta koma sana'a. Ai su ma waɗancan daga gargajiya suka koma zamani. Don mu ba za mu yi wannan ba, sai mu ta mai kwance kawai, sai mun aika a odo muna allura wannan da muke ɗinkin walla da ita, sai mun jira an yi ta an kawo muna. Ai lalacewa ta kai lalacewa uwa. Don haka wajibin mu ne mu tashi tsaye mu dogara da kawunan mu, ba ainihin mu jira sai ana cewa Alhaji ko Allah ya baba.
Sana'a ta gaba daga cikin sana'o'i, idan ba ka yin wannan ta kere-kere, ƙaryenka bai kai ba ko ba ita ka zaɓa ba, to akwai sana'ar noma. Noma shi ma na cikin sana'o'i masu akwai wani shi zaune yake, wai akwai ministry ministry ko parastatal parastatal, kawai jira take yi idan an kai lokacin da ake da tsanin buƙatar kuɗi, to akwai Alhaji wani, sai a tai wurin shi an so 100,000, amma ya tashi ma mai za a mai 130,000 ko 120,000. Shi ma sana'a ta kenan kawai, ainihin wato ofisosa su je suna ansa kuɗi. Wannan ba individual ba, shi ofis ne, don ya san boce suna san ministry ta kusa kai ta zama kuɗi, to don haka bari a ranto wuri ne. Ina ma a ce kuma mai da kuɗi ne da kuka an so, sannan ku mai wata kyautata ta daban, ba shi yasa ka'ida ko doka ba. To irin wannan bai kasuwanci yana nan ana yi ne, kuma suna ganin sun huta da shi, suna nan suna yi ne, suna ganin sun dogara da kansu. Wallahi duk ba dogara da kai ba ne. Wannan kasuwancin ƙarya ne, ba zai ɗore ba, ba zai shige ba. Akwai nau'i na biyu, tunda ana yi a gurguje, akwai nau'in kasuwanci da shi ba Allah bai yarda da shi ba, shine kasuwanci na duk wani abin da na haram ne, ci dai ko sha dai, to Allah bai yarda da kai kasuwanci wannan maka dogara da shi. Misali alkhinzir, a ce shi a sana'arka, ka sau aladai nan sun yi sauƙi tunda ba mai son su, sai ka kai kudu inda suke da tsada sai ka sayar. Wannan kasuwanci ne na haramu. Kamar karnuka, ka saye su inda ba su da daraja, ka kai su inda adda daraja ka sayar, kasuwanci ne na haramun. Da sauran duk wani kasuwancin da aka ce wannan cin wannan abu haramun ne, to kuma kasuwancin shi ya bi. Haka nan sha, to gare ka an kajiya ya faɗi ya ce da jakai, to kaji. Sannan kuma da duk wani abun sha irin su giya, irin su wiwi, kai duk wani kullu ma khamaran akal, duk wani abun da zai ainihin batar da hankali, in ka ɗauke shi a matsayin sana'a, ka je ka sayo ka sai, kana ainihin ƙoƙari kana ɓoye ɓoye kana sayewa, to kasuwanci ne na haramun. Kwamma ka zauna a dinga yan mato ya fi sauƙi da kai wannan kasuwancin, domin wuta ce kake ci ba cikin ka. Akwai kasuwanci na uku da shi ma ba hanya ce ta dogaro da kai ba, shine kasuwanci na alkahana, wanda yana cikin kasuwancin da ke tashi a wannan zamani, kasuwanci na bokanci ko duba. Ai yan duba ne suka kai mu ga halin da muka samu kanmu a ciki. Na daga cikin sharrinsu, bayan mu irin namu abin da muke yi na laifuka, to sun ƙara kai mu ga wayo Allah. Saboda a ce Ƙur'ani da ya fi komi daraja, mafi girman mu'jizar Allah bisa bayan ƙasa da an gaba mafi girman annabawa, a ce ita ce za ka gani a cikin shadda, kuma boka ne ya ba da wannan sa'a, boka ne wanda ya ba da wannan hanya. Ai ko ba komai, ko da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani bai yi magana bokanci ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce komai aka bokanci ba, a ce kawai ya yi tunani na ƙashin kai ne shi boka ya ba da wannan hanya a jefa alqur'ani Allah ya ce, to daga ran nan la'ana ta shiga wannan kasuwanci. To balle ma tun asali mun ji bakara, ba sai ya kawo saboda lokaci, mun ji bakara ta kushe yadda bakara ta kuce ma ainihin bokanci, ta bushe ta kushe ma bokanci, ta faɗi ma boka kafiri ne. Mun ka babbakara mun ka dawo ga hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to bari koma ga hadisai inda.
Eh, to koma malam.
To shikenan ka gane ko? To shikenan, man ata arrafan aw kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kazzaba bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya je wurin boka ko dan duba ya gaskata shi da abin da ya faɗa mashi, ya ce kai ai maga aikin shi ya kawo ƙari, ai ka ta'un ne, ai mujarrab ne, ai kaza ne, ya ta yi an so wannan kunna ya zo ya jarraba, to ya kafirce mu abin da an ka saukan mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai bokanci kawai da malamai ke cewa babu wata aya da an kai narkuwa azaba hawa bisa hawa, hawa bisa hawa, kawai azaba da an ka ce ta mai boka. Kafirci guda biyar an ka dakara mashi. Don haka alaran da ka bari.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
Aya tsawo gare ta alaran Wala takfur.
فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما لا يضرهم ويتعلمون ما يضرهم ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Wala yanfa'uhum. Khalaq. Kun gani, waɗannan su ne an ka fitar da wurare kamar guda biyar cewa bai kafirce ba Annabi Sulaiman, ashe wanda ya kafirce, cewa balle a ce ya yi kafirci wanda ya yi wannan, cewa bai da rabo gobe kiyama, cewa waɗannan su ne in ba ka da rabo kenan ɗan me kake ɗan wuta, wanda aka ce bai da rabo gobe kiyama ɗan me ɗan wuta. To haka ainihin bokanci da sihiri da duba yake. Don haka masu yi ya wajaba, ba ya kamata ba, ya wajaba su shiga taitayinsu, su dawo ma tunaninsu, ba hanya ba ce ta dogaro da kai. Hadisi ya shahara na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa jingar da aka ba boka, kakka yadda ko alama ka ci kwabo na wannan jinga, kai mutumin kirki ka bashi da kamuya muya shi, don haramun ne ka ci ma cikin shi. Kamuya muya ce ka ci ma cikin shi, jingar da ya ansa da ko miliyan nawa ce ko dubu kaza nawa ce, oho dai, amma ne mun sani kamuya muya ce, wuta ce ka ci ma ciki ne, kuma kai an raba ka komi kwaɗayinka, komi Alhaji ko Allah ya baka ka ce wurin wancan. Saya matsakanka don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne, ya haɗa su da ainihin abin da ake ba karuwa, kuɗin da ake bata idan an ka ainihin amfani da ita, shi ma ya faɗi haramcin shi. Za mu zo ga wannan. Abu na huɗu, sana'a ta caca. Yau sai ka rasa mutane suna kwasa albashi maɗuɗu, suna sana'a mai inganci, amma ka rasa sun kasa tsina nama kansu komai. Suna kullum ga sunan ƙazan ƙazan, babu abun hawa, ƙasa ake kullum. Abu dai fa yake albarka. To ta ba na ce duk wanda a haka ba, ta yan ka je ka bincika to can yaka kai kuɗin. Kullum ana gwada mai cewa ai in ka zuba 10,000 ai 100,000 za a kwasa, sai a zo a kaɗa a kaɗa a kaɗa, shi kenan. Suna nan suna da shaguna, suna da duk kaga ɗaki an sami labule, ba a sai da kankara, ba a sai da abin nan omo, ba a sai da gishiri, ba a sai da manja, ba a sai da komi, labule kawai sai shi hida an zaune. Me ake yi? Idan ku tambayi yan hizba guda nawa nawa a cikin wannan gari kawai na Gusau kafin a yi ta wajen Gusau, wanda kawai sana'ar da ake yi kenan. Kaga mutum kamar a ce dattijo, kamar a ce mutumin kirki, kamar a ce kamamme, amma ya hankala labule ya shige awa guda, wai shi dan a ci bilis, dan a ci banza, ya zo da 10,000 ɗita ya kada, ko ta takarda ce, ko ta kodago ce, ko ta ba wata tsiya ce, ko ma ta karkadawa ce ta injin, don hanyoyin daban-daban suke na waɗannan hanyoyin caca din. To musulunci da ya ce ta yi rijisun min amali shaitan. Qur'ani ya faɗi mana wannan cewa ƙazanta ce a nisance ta. Shi yasa kake ganin duk mai ta bai zama mai arziki, tsiya yake fama da ita, kullum cikin talauci, kullum cikin tsiya, don kullum gwada mai akai gobe za ka kama, ba dai an ce kuma yanzu ta samu wasu ka zuba ka gani, gobe kai an da rabo, ba ga wani bai da shiga tai bai taɓa yi ba gashi ya samu, kai gobe ka gani. Haka za a yi ta ma shigo shigo ba zuri, ko ka samu yau kuma nan za su ƙare, in ma gobe ka ci jibi can za su ƙare. Ka dai tashi tambaɗa lalace, ba ka da kunzu, ba ka da tarko, kai baka ciyar da iyalinka ba, albashin kullum ɗiya da mata su rasa ina an kai shi, can ya ka kai shi. To sana'a ce ba ta dogaro da kai ba, sana'a ce ta haramu. Akwai sana'a ta gaba, sana'ar zina. Karuwa ta ce to ni tun da an ce kowa, to ana cewa kowa dogara ka shi, ai ban ta gidan kowa ma, ni na zo aka yi zuwa aske ni, to haka ni ma to sana'a ce da karya kika yi, wannan ba sana'a ba ce, musulunci ya kushe wannan sana'a. Ke bari ki koma ma aure an ka san ki da shi, in dai ba ki gidan miji to kina kabari, wannan gida guda biyu naki. Amma wani gida na uku da ki zaba maka kanki, to wannan zaɓin kanki ne, kuma duk wanda ya ci kwabanki to shi ma ya ci haramun. In dai ya san baki da wata hanyar samun kwabo sai ta wannan karuwancin, to shi ma ya ci maka ne haramun. Ɗiyanta, ƴan uwanta, ƙannanta, yannanta, uwayenta da za ta ɗaukar ₦10 ta ba su, wallahi in sun ci haramun. Inda ita ɗaya sana'a babu wata, amma ya akwai wata sana'a to sai kai tawili ka ce mai yiwuwa kuɗin da ta baka na wancan sana'a ce ba ta karuwancin ba, in kana da buƙatar ci kenan. Sai abu na gaba, wal iyazu billah, akwai sana'a ta zamani, ita ma ta luwaɗi, ita ma ɗauke ta sana'a, wai sana'a ce.
Abin da Allah subhanahu wataala kai ta gargaɗi yana kashe ni, yana cewa ma sabaqa biha min ahadin min al'alamin, ba a samu wani mutum bisa bayan ƙasa ba kafin mutanen Annabi Lutu wanda ya taɓa wannan, ya bullo da wannan tsiyar.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Yanzu ku al'ummata kwa zo ma maza ku bar mata, abinda wani mutum bai taɓa yi ba bisa bayan ƙasa. Waɗancan tarihi na mutanen baya ban taɓa ji ba cewa sun ɗauki sun riko da irin wannan hanya a matsayin ainihin abin yi. Yanzu wannan aiki za ku yi. To da sun ka kiyami Allah ya yi sai masu mafi girma azaba. Wa ja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijil. Allah ya yi masu ruwa, ya cira su tun daga ainihin wato ƙasan da suke, sai da aka suna jin kukan tsuntsaye, sannan aka yi tumbling nasu, aka yi aka juya su, sannan aka biyo su da kuma hijaratan min sijil, saboda mugun abin da suka yi. To wai wannan sana'a ita ce ke burge wani, wai ko yaro matashi kawai ya ga shi ya samu harka yi, ya samu wurin dogaro da kai, saboda roba roba na ba shawa, saboda shi ya sa kisna tana ba shawa, saboda shi ya ci abinci mai daɗi yana ba shawa, saboda shi kaza, saboda shi kaza. Don haka ya riƙa wannan sana'a, ya samu wani lalataccen mutum ya zo ya ɓata mai rayuwa. Don haka lallai hukumomi su tafi tsaye, wannan ɓanna tana gudana. Kai inda abun ya yi muni, wai har akwai waɗancan shirin 'yan bokaye da suke da sana'ar bokanci, har suna ba da wata sa'a cewa wai akwai lakanin da bai ci sai an tafi da boka can gaban ɗakin Allah, ana kallon ɗakin Allah, ai wannan mugun abu sannan a samu biyan buƙata. To me za ka mamaki don ya ba da wanga lakanin wanda ne ya ba da Qur'ani bai yi muni ba? Don haka in ya ce yana wannan, haka na mamakin wannan. Don haka mugunyan hanya ce ta wannan, ba a yi dogaro da kai ba. Hanya ta gaba da ba a dogaro da ita, ita ce hanya ta asiha. Akwai su ko mata su ba masu shaidan ba rago ba ne. Da an kai ma maza ta su miyagun hanyoyi, sai an kai mata nasu miyagun hanyoyi na dogaro da kai. Su ba akwai abin da suke ce ma maɗigo asihab. Sai ka ga mata Alhaji, shi ko Alhaji sai ya wata bai dawo gida ba, yana can baya ina baya ina, sai ta zo ko dai ta yi amfani da maza ko ta yi amfani da mata, saboda ita ta ji ka kuɗi sun bunƙasa, sun tumbatsa, ba ta da ta ci ta ƙoshi. Don haka tana son mai biya mata da sha'awa, mai biya mata da buƙatar ta ci sha'awa, ko ta nemi maza ko ta nemi mata. In kuɗi ne ba lalura ba ne. Sai kaga mata suna, ƴan mata suna kara kai na zuwa waɗannan miyagun mata. Wannan ba sana'a bace, tana cikin mummunan sana'a da ba a dogaro da ita. Akwai sana'a ta gaba yan uwa, shine akalu amwalin nasu bi ghairi bi nafsi, cin dukiyar mutane. Ita wannan tana da yawa, tana da faɗi. Kun ga fashi da makami ya shiga, kun ga ci da ceto ya shiga, kun ga wato ai abin nan sani ya shiga, ƙwace. Wannan sana'a da ake yi mata ta fashin daji, yan uwanmu, kuna da sana'a, kuna da kiyo wanda Allah ya sa mashi albarka, sana'a annabawa, a ce an jingine an koma fashi da makami, da shi za a ci, da shi za a sha, wallahi ba sana'a ba ce. Mu tuba, mu dawo, mu shiga taitaye mu, mu koma ma sana'a da Allah da manzo suka yaba kuma suke so kuma ake sa mata albarka. Sana'a ta gaba shine waɗancan sana'o'i da Allah ya halatta a yi, to kuma suna iya komawa haram. Waɗancan hanyoyi guda bakwai da muka ambata, tijara, sana'a, da hirfa da sauransu, idan ba a ainihin bi doka ta Allah a cikinsu ba. Misali mu ɗauki saye da sayarwa, sai ya zan cikin saye da sayarwarka kana algishu, wato kana cakuɗa tsoho da sabo, kana cakuɗa mai kyau da mara kyau, har yanzu dai inda aka dira na an ka koma. Don haka ka riƙa sana'a ta kasuwanci mai kyau, amma ka samu abu a cikinta. Sana'a ina, sana'a abin nan, gashi nan dai sana'o'i daban-daban ta muzabana. Akwai wani shi zaune yake, wai akwai ministry ministry ko parastatal parastatal, kawai jira take yi idan an kai lokacin da ake da tsananin buƙatar kuɗi, to akwai Alhaji wani, sai a ce wurin shi an so 100,000, amma ya tashi ma mai za a mai 130,000 ko 120,000. Shi ma sana'a ta kenan kawai, ainihin wato ofisosa su je suna ansa kuɗi. Wannan ba individual ba, shi ofis ne, don ya san boce suna san ministry an ta kusa kai ta zama kuɗi, to don haka bari a ranto wuri ne. Ina ma a ce kuma mai da kuɗi ne da kuka anso, sannan ku mai wata kyautata ta daban, ba shi yasa ka'ida ko doka ba.
To irin wannan bai kasuwancin yana nan ana yi ne, kuma suna ganin sun huta da shi, suna nan suna yi ne suna ganin sun dogara da kansu. Wallahi duk ba dogara da kai ba ne. Wannan kasuwancin ƙarya ne, ba zai ɗore ba, ba zai shige ba. Akwai nau'i na biyu, tunda ana yi a gurguje, akwai nau'in kasuwanci da shi ba Allah bai yarda da shi ba, shine kasuwanci na duk wani abin da na haram ne, ci dai ko sha dai, to Allah bai yarda da kai kasuwanci wannan maka dogara da shi. Misali alkhinzir, a ce shi a sana'arka, ka sau aladai nan sun yi sauƙi tunda ba mai son su, sai ka kai kudu inda suke da tsada sai ka sayar. Wannan kasuwanci ne na haramu. Kamar karnuka, ka saye su inda ba su da daraja, ka kai su inda adda daraja ka sayar, kasuwanci ne na haramun. Da sauran duk wani kasuwancin da aka ce wannan cin wannan abu haramun ne, to kuma kasuwancin shi ya bi. Haka nan sha, to gare ka an kajiya ya faɗi ya ce da jakai, to kaji. Sannan kuma da duk wani abun sha irin su giya, irin su wiwi, kai duk wani kullu ma khamaran akal, duk wani abun da zai ainihin batar da hankali, in ka ɗauke shi a matsayin sana'a, ka je ka sayo ka saye, kana ainihin ƙoƙari kana ɓoye ɓoye kana sayewa, to kasuwanci ne na haramun. Kwamma ka zauna a dinga yan matuwo ya fi sauƙi da kai wannan kasuwancin, domin wuta ce kake ci ma cikinka. Akwai kasuwanci na uku da shi ma ba hanya ce ta dogaro da kai ba, shine kasuwanci na alkahana, wanda yana cikin kasuwancin da ke tashi a wannan zamani, kasuwanci na bokanci ko duba. Ai yan duba ne suka kai mu ga halin da muka samu kanmu a ciki. Na daga cikin sharrinsu, bayan mu irin namu abin da muke yi na laifuka, to sun ƙara kai mu ga wayo Allah. Saboda a ce Ƙur'ani da ya fi komi daraja, mafi girman mu'jiza Allah bisa bayan ƙasa da an gaba mafi girman annabawa, a ce ita ce za ka gani a cikin shadda. Kuma boka ne ya ba da wannan sa'a, boka ne wanda ya ba da wannan hanya. Ai ko ba komai, ko da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani bai yi magana bokanci ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce komai aka bokanci ba, a ce kawai ya yi tunani na ƙashin kai ne shi boka ya ba da wannan hanya a jefa alqur'anin Allah ya cikin, to daga nan la'ana ta shiga wannan kasuwanci. To balle ma tun asiri mun ji bakara, ba sai ya kawo saboda lokaci, mun ji bakara ta kushe yadda bakara ta kushe ma ainihin bokanci, ta bushe ta kushe ma bokanci, ta faɗi ma boka kafiri ne. Mun ka babbakara mun ka dawo ga hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to bari koma ga hadisai inda
Eh, to koma malam.
To shikenan ka ƙyale ko to shikenan. Man ata arrafan aw kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kazzaba bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya je wurin boka ko dan duba ya gaskata shi da abin da ya faɗa mashi, ya ce kai ai maga aikin shi yankan wuƙa ne, ai ka ta'un ne, ai mujarrab ne, ai kaza ne, ya ce an so wannan kunna ya zo ya jarraba, to ya kafirce mu abin da an ka saukan ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai bokanci kawai da malamai ke cewa babu wata aya da an kai narkwa azaba hawa bisa hawa, hawa bisa hawa, kawai azaba da an ka ce ta mai boka. Kafirci guda biyar an ka dakara mashi. Don haka alaran da ka bari.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
Aya tsawo gare ta alaran Wala takfur.
فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما لا يضرهم ويتعلمون ما يضرهم ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Wala yanfa'uhum. Khalaq. Kun gani waɗannan su ne an ka fitar da wurare kamar guda biyar cewa bai kafirce ba Annabi Sulaiman, ashe wanda ya kafirce, cewa balle a ce ya yi kafirci.
Wanda ya wannan cewa bai da rabo gobe kiyama, cewa waɗannan su ne in baka da rabo kenan dan me kake dan wuta. Wanda aka ce bai da rabo gobe kiyama dan me ne dan wuta. To haka ainihin bokanci da sihiri da duba yake. Don haka masu yi ya wajaba, ba ya kamata ba, ya wajaba su shiga taitayensu, su dawo ma tunaninsu, ba hanya ba ce ta dogaro da kai. Hadisi ya shahara na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa jingar da aka ba boka, kakka yadda ko alama ka ci kwabo na wannan jinga, kai mutumin kirki ka bashi da kamuya muya shi, don haramun ne ka ci ma cikin shi. Kamuya muya ce ka ci ma cikin shi. Jingar da ya ansa da ko miliyan nawa ce ko dubu kaza nawa ce, oho dai, amma ne mun sani kamuya muya ce, wuta ce ka ci ma ciki ne. Kuma kai an raba ka, komi kwaɗayinka, komi alhaji ko Allah ya baka ka ce wurin wancan, saya matsakanka. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne, ya haɗa su da ainihin abin da ake ba karuwa, kuɗin da ake bata idan an ka ainihin amfani da ita, shi ma ya faɗi haramcin shi. Za mu zo ga wannan. Abu na huɗu, sana'a ta caca. Yau sai ka rasa mutane suna kwasa albashi maɗuɗu, suna sana'a mai inganci, amma ka rasa sun kasa tsina nama kansu komai. Suna kullum ga sunan ƙazan ƙazan, babu abun hawa, ƙasa ake kullum. Abu da ya fi albarka. To ta ba na ce duk wanda a haka ba, ƙarshen ta in ka je ka bincika, to can yaka kai kuɗin. Kullum ana gwada mai cewa ai in ka zuba 10,000, ai 100,000 za a kwasa. Sai a zo a kaɗa a kaɗa a kaɗa, shi kenan. Suna nan suna da shaguna, suna da duk kaga ɗaki an sami labule, ba a sai da kankara, ba a sai da abin nan omo, ba a sai da gishiri, ba a sai da manja, ba a sai da komi, labule kawai sai shi hida an zaune. Me ake yi? Idan ku tambayi yan hizba guda nawa nawa a cikin wannan gari kawai na Gusau kafin a yi ta wajen Gusau, wanda kawai sana'ar da ake yi kenan. Kaga mutum kamar a ce dattijo, kamar a ce mutumin kirki, kamar a ce kamamme, amma ya hanka da labule ya shige awa guda, wai shi dan a ci bilis, dan a ci banza, ya zo da 10,000 ɗita ya kada, ko ta takarda ce, ko ta ƙodago ce, ko ta ba wata ciya ce, ko ma ta karkadawa ce ta injin, don hanyoyin daban-daban suke na waɗannan hanyoyin caca ɗin. To musulunci da ya ce ta yi rijisun min amali shaitan. Qur'ani ya faɗi mana wannan cewa ƙazanta ce a nisance ta. Shi yasa kake ganin duk mai ta bai zama mai arziki, tsiya yake fama da ita kullum cikin talauci, kullum cikin tsiya, don kullum gwada mai akai gobe za ka kama. Ba dai an ce kuma yanzu ta samu wasu ka zuba ka gani, gobe kai an da rabo, ba ga wani bai da shiga tai bai taɓa yi ba, gashi ya samu, kai gobe ka gani. Haka za a yi ta ma shigo shigo ba zuri, ko ka samu yau kuma nan za su ƙare, in ma gobe ka ci jibi can za su ƙare. Ka dai tashi tambaɗa lalace, ba ka da kunzu, ba ka da tarko, kai baka ciyar da iyalinka ba, albashin kullum ɗiya da mata su rasa ina an kai da shi, can ya ka kai shi. To sana'a ce ba ta dogaro da kai ba, sana'a ce ta haramu. Akwai sana'a ta gaba, sana'ar zina. Karuwa ta ce to ni tun da an ce kowa to ana cewa kowa dogara ka shi, ai ban ta gidan kowa ma, ni na zo aka yi zuwa aske ni, to haka ni ma to sana'a ce da ƙarya kika yi. Wannan ba sana'a ba ce, musulunci ya kushe wannan sana'a. Ke bari ki koma ma aure an ka san ki da shi. In dai ba ki gidan miji to kina kabari, wannan gida guda biyu naki. Amma wani gida na uku da ki zaba maka kanki, to wannan zaɓin kanki ne. Kuma duk wanda ya ci kwabanki to shi ma ya ci haramun. In dai ya san baki da wata hanyar samun kwabo sai ta wannan karuwancin, to shi ma ya ci maka ne haramun. Ɗiyanta, ƴan uwanta, ƙannanta, yannanta, uwayenta da za ta ɗaukar ₦10 ta ba su, wallahi in sun ci haramun. Inda ita ɗaya sana'a babu wata. Amma ya akwai wata sana'a, to sai kai tawili ka ce mai yiwuwa kuɗin da ta baka na wancan sana'a ce ba ta karuwancin ba, in kana da buƙatar ci kenan. Sai abu na gaba, wal iyazu billah, akwai sana'a ta zamani, ita ma ta luwaɗi, ita ma ɗauke ta sana'a, wai sana'a ce. Abin da Allah subhanahu wataala kai ta gargaɗi yana kashe ni, yana cewa ma sabaqa biha min ahadin min al'alamina, ba a samu wani mutum bisa bayan ƙasa ba kafin mutanen Annabi Lutu wanda ya taɓa wannan, ya kullo da wannan tsiya.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Yanzu ku al'ummata kwa zo ma maza ku bar mata, abinda wani mutum bai taɓa yi ba bisa bayan ƙasa. Waɗancan tarihi na mutanen baya ban taɓa ji ba cewa sun ɗauki sun yi riko da irin wannan hanya a matsayin ainihin abin yi.
Yanzu wannan aiki za ku yi. To da sun ka kiyami Allah ya yi sai masu mafi girma azaba. Wa ja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijil. Allah ya yi masu ruwa, ya cira su tun daga ainihin wato ƙasan da suke, sai da aka suna jin kukan tsuntsaye, sannan aka yi tumbling nasu, aka yi aka juya su, sannan aka biyo su da kuma hijaratan min sijil saboda mugun abin da suka yi. To wai wannan sana'a ita ce ke burge wani, wai ko yaro matashi kawai ya ga shi ya samu harka yi, ya samu wurin dogaro da kai, saboda roba roba na ba shawa, saboda shi ya sa kisna tana ba shawa, saboda shi ya ci abinci mai daɗi yana ba shawa, saboda shi kaza, saboda shi kaza. Don haka ya riƙa wannan sana'a, ya samu wani lalataccen mutum ya zo ya ɓata mai rayuwa. Don haka lallai hukumomi su tashi tsaye, wannan ɓanna tana gudana. Kai inda abun ya yi muni, wai har akwai waɗancan shirin 'yan bokaye da suke da sana'a bokanci, har suna ba da wata sa'a cewa wai akwai lakanin da bai ci sai an tafi da boka can gaban ɗakin Allah, ana kallon ɗakin Allah, ai wannan mugun abu sannan a samu biyan buƙata. To me za ka mamaki don ya ba da wanga lakanin wanda ne ya ba da Qur'ani bai yi muni ba? Don haka in ya ce yana wannan, haka na mamakin wannan. Don haka mugunyan hanya ce ta wannan, ba a yi dogaro da kai ba. Hanya ta gaba da ba a dogaro da ita, ita ce hanya ta asiha. Akwai su ko mata su ba masu shaidan ba rago ba ne. Da an kai ma maza ta su miyagun hanyoyi, sai an kai mata nasu miyagun hanyoyi na dogaro da kai. Su ba akwai abin da suke ce ma maɗigo asihab. Sai ka ga ba ta Alhaji, shi ko Alhaji sai ya wata bai dawo gida ba, yana can baya ina baya ina, sai ta zo ko dai ta yi amfani da maza ko ta yi amfani da mata, saboda ita ta ji ta kuɗi sun bunƙasa sun tumbatsa, ba ta da ta ci ta ƙoshi. Don haka tana son mai biya mata da sha'awa, mai biya mata da buƙatar ta ci sha'awa, ko ta nemi maza ko ta nemi mata. In kuɗi ne ba lalura ba ne. Sai kaga mata suna, ƴan mata suna kara kai na zuwa waɗannan miyagun mata. Wannan ba sana'a bace, tana cikin mummunan sana'a da ba a dogaro da ita. Akwai sana'a ta gaba yan uwa, shine akalu amwalin nasu bi ghairi bi nafsi, cin dukiyar mutane. Ita wannan tana da yawa, tana da faɗi. Kun ga fashi da makami ya shiga, kun ga ci da ceto ya shiga, kun ga wato ai abin nan sani ya shiga, ƙwace. Wannan sana'a da ake yi mata ta fashin daji, yan uwanmu, kuna da sana'a, kuna da kiyo wanda Allah ya sa mashi albarka, sana'a annabawa, a ce an jingine an koma fashi da makami, da shi za a ci, da shi za a sha, wallahi ba sana'a ba ce. Mu tuba, mu dawo, mu shiga taitaye mu, mu koma ma sana'a da Allah da manzo suka yaba kuma suke so kuma ake sa mata albarka. Sana'a ta gaba shine waɗancan sana'o'i da Allah ya halatta a yi, to kuma suna iya komawa haram. Waɗancan hanyoyi guda bakwai da muka ambata, tijara, sana'a, da hirfa da sauransu, idan ba a ainihin bi doka ta Allah a cikinsu ba. Misali mu ɗauki saye da sayarwa, sai ya zan cikin saye da sayarwarka kana algishu, wato kana cakuɗa tsoho da sabo, kana cakuɗa mai kyau da mara kyau, har yanzu dai inda aka dira na an ka koma. Don haka ka riƙa sana'a ta kasuwanci mai kyau, amma ka samu abu a cikinta. Sana'a ina, sana'a abin nan, gashi nan dai sana'o'i daban-daban ta muzabana, su dibri, su nanda, su mamsa, su NDE, duka waɗannan ya ce ba sai an waɗi waɗannan hanyoyin ba gaba ɗaya. To an yi su har zuwa ga hanyoyi na ƙarshe-ƙarshe na baya-bayan nan, irin su shuwafi, irin su trader money, irin su instant cash transfer, har zuwa ga abin da ya shafi su yan power, su yan kiyas. Su ne na jero kamar na tuno wajen guda 20 ko 30, su People's Bank, menene menene, duk an yi su. Duk da manufar gwamnatoci sun ƙirƙiro waɗannan shirarruwa ne don talakawa su dogara da kansu, su bar jira da sai gwamnati ta yi musu, su bar jira ga sai wasu masu kuɗi sun tallafa musu, su ba su dogara da kansu. To amma matsalar da aka samu, ni na harare abun, yana yi wa zan ni ma harare a hasashe na zan akwai gyara, amma dai ni na hasashe abun an samu feluwa ga mafi yawan programs ɗin, kwalliyar bata biya kuɗin sabulu ba saboda dalilai guda bakwai. Dalili na farko, wani lokaci an ƙirƙiro abin ya zama symbolic in nature, wato ana yin shi ne kawai a yi dodo a kara ma mutane, amma don ita wannan gwamnati da ƙirƙiro wannan ta ɗauke hankalin talakawa saboda an fara tsuwa, sai a kawo musu wani program. Suna can sun yi can, ita ko sai ta bi nan, kayan ku ce mata ta yi nisa ta bu. Wannan dalili na farko, rashin kyakkyawan niyya wajen tsara, wajen hito da program ɗin ya kawo mashi feluwa. Dalili na biyu, haphazard, Designation, wato an zo an shirya abun kimin sinis a dai samu a hito da shi, a hito da shi don a burge jama'a, a ce to ga wani shiri kuma sabo hun cikin takarda tai wanda zai taimaka ya tallafa ma al'umma ƙasa in an ka bi shi an ka yi shi. Amma ba a san pro and ba a bi pro and cons, in ya zai samu tutsu wuri kaza, zai samu matsala iri kaza, ya za a magance ta? Sai an je tsakiyar program sai a tsaye matsala dubu dubu kuma a kasa hito, a kasa reverse. Shi ma ta haifar da matsala. Matsala ta uku, poor implementation by the fraudulent managers, wato a samu wasu bara gurbi da za a ba kula da program ɗin, waɗanda in an ba su program ɗin, to in ma wanda ya ba da program ɗin ya ce dole sai an yi program ɗin, kuma sai ya sa ido akan program ɗin, to sai ya kawo, wato in minista ne ko kwamishina ne, sai ya yi list na ɗiya ne, ɗiyan uwan mata ne, ɗiyan abokai ne, yan garinsu, yan ƙabilarsu, yan shiyarsu, yan aƙidarsu, duk sai ya zuba su ɗaya ne za su ci a gajiyar wannan shi. Wai inda aka ce ma dole sai an kawo mutane an gansu, to sai a yi haka nan. Inda kowa an ka samu shugaban wanda ya kawo program din bai ma damu da sai an shi ne kawai program da aka so a yi, to ba sai ya tsaya wannan ba, kawai a kawo kuɗaɗe da ba ta ne. Hanya ta huɗu, hanya ta biyar shine ba program ne bai samun kuɗin da za a aiwatar da shi. An wara shi yana so ya ci miliyan 10, amma miliyan 1 an ka fara samu. Kafin a jima miliyan ta ƙare kuma babu sauran kuɗi, an koma an yi rajat. Shi ma yana kawo matsala ga ƙirƙiro hanyar dogaro da kai kuma a kasa kai ƙarshen ta. Sai hanya ta a kasa samu masu samu abin ido. Za ku yarda da ni cewa rashin samun program ido ya haifar da matsala mai yawa. Gwamnatin da ta gabata nan baya baya, a ba da aiki ko a ƙirƙiro program, a saki mara ga masu program ɗin nan, ga minista ko ga kwamishina ko ga wani darakta ko ga wani abu, ba a waiwaye ne abin da ya yi, to ya haifar mu da matsala mai ɗimbin yawa, ya sa kuma an kasa dogaro da kai ne. Abu na ƙarshe, abu na sai su waɗanda ake tsinta su je su yi program ɗin, ba lallai a samu an sa requirement ga da wane da wane da wane su suka cancanta a je a ba su wannan training don su zama wata ciya, sai a ɗauko da wane da wane da bai kai su ba saboda wani abu na daban na son zuciya, sai a kai su, sai program ya samu failure. Ko kuma a'a, an samu ma waɗanda suke iyawa, amma su kuma zuciyar ɗera gare su, ba don su gina kansu ba, kawai abin da suke shiga cikin wannan program sun ji an ce ya an ƙare shi akwai tallafi na karki kanka, to su tallafi suka son su kai gare. Don haka in tela ce a kai ga tela, a kai kasuwa, in mashin ne na mene a kai kasuwa. In ku diba ga me ya faru ga masu noman shinkafa, masu noman alkama, duk ya ku tambayi labarin su, duk abin da aka ba su na injinona ina suka koma? Kasuwa. An zaɓo su don su dogara da kansu amma sun kasa. To sai ya za su yi gwamnatoci, tunda hanyar dai tana da muhimmanci ta a ba 'yan ƙasa hanyar da za su dogara da kansu, a tana da muhimmanci. To ya za a yi a samu nasara? Sai nake cewa a nan hasashe gwamnatocin da za su bullo da wani shiri na skill acquisition ko wani hanyar dogaro da kai su sanya ikhlas cewa kamar ɗiyansu ne na cikin su suke son su ba tarbiyyar sana'a. Don haka da gaske ake yi wannan shirin, ba wai kawai samfoti ba. Na biyu, su samar da ya subhanallah. To zan takaita a nan, lokaci ya riga ya yi, an ta gwada min lokaci ya yi, amma dai wannan gwamnatoci su ci gaba da ɗaukar wannan na ya za su dogaro da kansu, talaka su dogara da kansu yana da muhimmancin gaske ƙwarai. Allah su bashi, su bashi, su bashi, su bashi, Allah ya ba su ikon yin haka. Mu ma talakawa Allah ya ba mu ikon dogaro da kanmu, Allah ka ba mu ikon tsayuwa da kafafunmu, Allah Ubangiji ka raba mu da cimakwance, Allah ka raba mu da dumama banci, Allah ka raba mu da Alhaji ko Allah yabba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Da mafi alheri ya amfanar da mu da mafi kyawun abin da muka ji. Allah maɗaukin sarki ya saka mu kowa da kowa da mafi alkhairi. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya haɗa mu a sati mai zuwa a wannan bigire a cikin aminci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.